بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم. Da farko muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya gafarta magabatan ma'aikatan wannan ƙungiya, Sheikh Ibrahim Idris, muna roƙon Allah ya gafarta maka. Sannan Allah muke roƙo ya taimake mu, ya taimaki shugabanninmu gabaki ɗaya. Shugaban majalisar malamai na ƙasa, shugaban majalisar malamai na jiha, sauran shugabanni a dukkan matakai da dukkan majalisu, muke roƙon Allah ya shige musu gaba. Malam ya saki wani aiki, amma ce biyo bayan sa da ‘yan kalamai kaɗan. Ba don bin umarni ba, da zan ce, don saura kaɗan ce maka, to aka maka lahu, tun da dai har an yi wa'azi, kuma ka kawo wannan gaba, ai da sai a yi addu'a. Sai na ce to, bari dai tun da dai bani wannan umarni, bari in yi wannan umarni, amma ba addu'a zan yi ba, insha Allah. Wato abin da yake son ja hankulan mu a kai, wato shi Qur'ani ne idan muka duba, an masa hidima tun farkon fara saukansa. Lokacin da Allah ya fara saukar da shi akan Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda suka fara yi wa Qur'ani hidima su ne sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga cikin su akwai kalifofin su guda huɗu, dukansu marubuta ne, sakatarori ne. Tun Qur'ani ya sauko zai kira su, su ɗauko biro da takarda, wato abin da yake nufi ba takarda fara ba, wajen da za a rubuta Qur'ani, ko jikin allon kafaɗan raƙuma ko jikin fata da makamantansu. Za su ɗauko abin rubutu da kuma alƙalami, su kama rubuta abin da Allah ya saukar. Wannan hidima ce. Ana tafiya, ana tafiya, har aka zo lokacin da wani ya ce a tattara Qur'ani wuri guda, wuri guda. Aka zo kan wani da ya ce a nemo takardu a rubuta Qur'ani, aka yi kwafi kwafi na Qur'ani. Aka yi kan waɗansu da suka yi wasali ga da waɗanda suka yi wasali ga makamantansu. Aka zo kan waɗanda suka yi izu izu da makamantansu. Duk wanda hidima ake yi Qur'ani. Har aka zo zamaninmu da ake samun masu gina makaranta saboda a koyar da wato musulmai Qur'ani da masu buga Qur'ani. Ina tunawa farkon wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ana neman mutane su yi karatu ne kawai. Idan aka gina makaranta, wani mutum ne ko kuma wasu mutane suke kasu suke ɗaukar ɗawainiyar malami. Ba ɗaliban da suke biya ba. Su ɗaliban ana nema, ana lallaba su ne su yadda, wato iyayen su ne su kawo yara su kawai a sa su a cikin, a sa su a je a koyar da su Qur'ani. To, haka aka dinga samun mutane masu hidima wa Qur'ani lokaci bayan lokaci. A wata kisa da shugaban malamai na Kudu ya bayar game da wani da ya yi hidima wa Qur'ani, ya zama ya haddace Qur'ani har ta kai yadda, wato har hadda ta kai yadda ta kai, kamar yadda malam ke ba da labari, wanda ya tuna min wani wanda ya yi hidima wa Qur'ani. Amma zan ba da wannan kisan takaitacciya ce, to ɗauki sake koyar da sake. Shi kuma wannan, wai mamaki yake yi, a ce wai mutum ya haddace Qur'ani, Qur'ani ya wuce. Yace yana mamaki. Yace amma zai gwada domin ya tabbatar wa mutane cewa duk wanda ya haddace Qur'ani, Qur'ani ya wuce, to ba hada yi ba. Don haka ya zauna ya yi hidima, ya haddace Qur'ani. Da Qur'ani ya zauna, ya je dawo, ya je dawo, ya rubuta. Shi kenan sai ya karanta. Sai ya tafi dajin farauta. Shekara guda farauta ya je daina sallah ma. Shi yasa na ce ku ɗauki rabi, ku bar rabi. Ya daina sallah ma gaba ki ɗaya, don kada ma ya karanta Qur'ani, ko Fatiha ba ya karantawa. Sai da shekara tur yana farauta. Sannan watan da ya fara abun da ya zagayo Yanzu muna kan wata gaba ne ta neman hidima wa Qur'ani, kamar yadda jihar Gombe za ta karɓi bakuncin wato musabakan Qur'ani na kasa. Yanzu abin da muke buƙata shi ne yadda za mu yi karɓi bakin wannan. Don haka har yanzu ana nan ana neman gudunmawa daga jama'a yadda za a karɓi bakin nan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, afdalu sadaqa judul muhilli. Idan ana neman taimako, kada ka ce su Alaji wane ka Alaji wane kawai ake nema daga gare su. Kada ka ɗauka ana neman miliyoyi ne kawai, ko tuɓe ɗaruruwa, ko manyan gidaje, ko buhunan shinkafa, a ta ₦5 ɗinka kana da fa'ida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sadaka da ta fi daraja ita ce ƙoƙarin da mutum zai yi, shi mai ɗan kaɗan ne amma ya ƙoƙari cikin ɗan abu da ya raina ya dace ba da wani abu. Za ka yi wa musulmi, daga yanzu har zuwa lokacin da za su ce wannan musabaka ana ta neman taimako, kowa ya yi da duk abin da Allah ya bari masa. Allah ya taimake mu, Allah ya sa a yi wannan musabaka cikin nasara, a gama cikin nasara, kuma Allah ya ba mu daga